Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda yake zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magumi a garin Zaria. Kuma a har kullum shirin yana zuwa mana ne domin ya faɗakar da mu, ya faɗa mana abin da ya kamata mu sani a ƙarƙashin addini da ma rayuwarmu baki ɗaya. Kuma muna karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar. Kamar yadda kuke iya gani, a yanzu muna tare da malaminmu ne mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin.
Na'am.
Wanda yana daga cikin al'adan shirin, a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan, ana yin marmaza ne a bijiro da maudu'in shirin domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am. Na'am.
A yau muna ɗauke ne da wani muhimmin al'amari wanda yake da alaƙa wato tsakanin mata da miji. Galibi idan aka zo tattaunawa irin wannan, ana faɗa wa mata haƙƙin maza da yake a wuyansu. To amma mu a yau insha Allahu ta'ala al'amarin namu zai kasance ne da cewa haƙƙin mata akan mijinta. Yau mijin ne za a faɗa ma menene yake a kan shi na haƙƙin Matar shi a kan shi.
matar shi. Na'am.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da farko ya Sheikh, zan fara tambaya ne dangane da ma'anar haƙƙi.
Na'am.
Idan aka ce haƙƙi, menene ma'anar haƙƙi?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina miƙa gaisuwa gare ku ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan aka ce haƙƙi da Hausa kenan ko, kusan da Larabci sunan kusan iri ɗaya ne, haƙƙu.
Na'am.
Haƙƙi kenan da Hausa. Malamai suka ce shine annasibul wajib lil fardi aw al jama'a, wani rabo yankakke na mutum ɗaya ko na al'umma gaba ɗaya. Kaga kamar tunda alaƙar mata ne da miji, to wani rabo ne yankakke da shari'a ta yanka ta ɗora ma miji wanda yake na matan shi, wanda ya kamata ya ƙoƙari ya ga ya bata domin ya kuɓuta duniya da lahira.
Na'am. Na'am.
Kaji a taƙaice kenan.
Muna godiya Sheikh.
Na'am.
A halastacciyar hanya ko kuma a shari'a, ya Sheikh, ya ake zama mata da miji?
Na'am. To ba, kaga wannan lacca ce mai girma. Idan aka ce mata da miji, akwai wasu sharuɗa, wasu abubuwa guda bakwai sai an same su sannan za ka iya cewa misali wacce matata ce.
Na'am.
Abu na farko malamai suka ce a samu al-khatibu wal makhtuba.
Na'am.
Shi mai nema da wacce za a nema. A samu saurayi, a samu budurwa.
Na'am.
Kaga in ba sa yi ba aure.
Tabbas.
To suka ce sai an same su. Abu na biyu, ridar zaujaini, a sami yardan su ma'auratan.
Na'am.
Tunda auren dole ba shi da kyau.
Na'am.
Kai saurayi ka gamsu ka yadda, ke budurwa ki gamsu ki yadda.
Na'am.
An samu abu guda biyu. Na uku, a samu abin da ake ce ma alwaliyu, waliyi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyyin, ba a aure sai da waliyi. Waliyi kuma malamai suka ce mahaifin yarinya shine lamba one. Idan ba shi, to kakanta, mahaifin babanta, shi yafi kowa cancanta ya zama waliyinta. In ba kakanta, malamai suka ce to sai ɗanta da ta haifa, in ta haifa ɗa.
Na'am, wato ɗa ma yana iya zama waliyi kenan.
Da gudu zai aurar da mahaifiyar shi.
Allahu akbar.
Saboda darajar maza.
Na'am.
Shi ya fi cancanta in ba mahaifin shi ba kakan shi.
Na'am.
To shi ya fi cancanta ya zama waliyin mahaifiyar shi ya aurar da ita.
Na'am.
Daga nan malamai suka ce to sai ƙaninta ko wanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Daga nan sai wanda suke uba ɗaya. Daga nan al'aqrab fal aqrab, sai a samu dai ƴan uwa makusanta.
Na'am.
Kaga wani abu da nake so in fitar maka a nan, wan mahaifi ko ƙanin mahaifi, idan mahaifi na nan shi bai da aiki, sai dai yadda a Hausa muke kara da mutuntawa da karamci, sai ka ce ma ƙaninka ya ɗauki al'amarin. In dai ba haka ba to shi ɗan kallo ne. Eh, to ka ji abu na uku kenan. Sannan akwai wani ruwaya ma da Annabi ce ayyuma imra'atin nukihat bi ghairi idni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil, so uku Annabi ya maimaita. Duk matan da aka aurar ba da izinin waliyinta ba, Annabi ce auren ta ɓatacce ne, auren ta ɓatacce ne, auren ta ɓatacce ne. Kaga irin yaran nan da za a je sakandare kawai ciyaman ɗin aji ya ce ya ɗaura mata aure. Kaga bai yi ba auren. Duka waɗannan hadisai ingantattu ne, Imamu Abu Dauda da Imamu Ahmad sun ruwaito su. To abu na huɗu shine abin da ake cewa shaida, ash-shahadatu alaihi, a samu shaidu da za su yi shaida akan auren bayan ga wali sai shaidu. Saboda Annabi ya ce hadisin Imran dan Hussein, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Babu aure sai da wali da shaidu guda biyu mutanen kirki masu adalci, mafi karanci a same su su biyu. Abu na biyar shine abin da ake cewa almaharu, as-sadaqu kenan. Sai an samu sadaki. Aure ba sadaki bai yi ba. Saboda Allah ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Ku ba mata sadakin su hankali kwance, kuma sadaki na yarinya ne, haƙƙinta ne. Ita ga dama ta ce ta ba mijin kyauta in ta ji daɗin zamantakewa. Ta ce na yafe maka kuma ta yafu. Ko ta ba shi ya je ya siyo buhun shinkafa duk yayi. Abu na shida shine a samu zawalul mani'i minan nikahi, abin da zai hana auren ya gushe. Kaga Allah ya haramta ka auri wacce kuka sha nono ɗaya da ita. To dole sai an bincika wannan yarinyar da zaka aura an shayar da ku tare, wata mata ta shayar da ku? A koko wannan da zaka aura kana aure da yatta uwa ɗaya uba ɗaya, kaga ba aure. To sai an samu irin waɗannan abubuwa ba su. Sannan a ilimin zamani an ƙara samun wasu abubuwa da ya zama dole a riƙa lura da su. Su ma almani'u ne minan nikahi, suna hana aure in dai za a ji wa'azi da nasiha. Kaga abin da ya shafi genotype ɗin nan ana wasa da shi, kuma babban ƙalubale ne. Mutum ba zai gane kuskure ba in ya auri mata AS, shi AS, sai sun haifo mai sikila, cutar sikila, sai ta wahala, shi ma ya wahala, sannan zai gane kuskure. Ko kuma a ce mata wannan bawan Allah yana da HIV, an gwada da gaske ta bayyana, ta ce ita dai in ba shi ba sai rijiya mai kwalabe. To za ta yi nadama ne yayin da aka yi auren, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga halaka. Sannan Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, waɗannan cuta suna kisa, suna wahalarwa. To lallai inda su mu muna ba da shawara a haƙura da aure, kar a yi. To ina ganin waɗannan abubuwa idan duka sun haɗu, to aure zai tabbata insha Allahu a musulunci. Daga nan ana gamawa aka ɗaura shi kenan ta zama matarka. A da a'anta yana hannunka, ka fi kowa ƙarfi, ƙarfi a kanta duka danginsu. Barin uwa da mahaifi ba wanda ya kai ka ƙarfi kai miji. Mu a cikin Hausawa ne ake raina darajar miji. Miji shine shugaban ƙasan matar shi, shine shugaban duniyanta. Gaba ɗaya sai da izinin shi za ta yi komai. In dai ba wani abu na shari'a ba. To wannan shine kusan a taƙaice in aka yi wannan, to mata ta zama matar aure. Shi kuma ya zama mijin aure. Komi zai iya shiga tsakaninsu wanda shari'a ta halatta.
Ashe muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wato al'amari na gaba dangane da ita matar ne, tunda a kanta ne abin yake kai komo. Wani irin daraja ne ko kuma kima musulunci ya bai wa mata a wurin mijinta?
Na'am. To mace tana da daraja, amma inda matsalar take, mace tana yin daraja ne idan ta haɗu da mai daraja. Idan ba ta bi ruɗin shaiɗan da kwaɗayi ba, Ta tsaya ta bi shawaran da Annabi ya bayar, iyayenta suka bi shawaran Annabi da ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi ya ce idan mai nema ya zo kuka gamsu kuka amintu da addinin shi da ɗabi'an shi, ku maza maza ku ba shi aure. In ba haka ba, fitina da barna za ta bayyana a ban ƙasa. Wanda da yawa za ka ga yanzu auren yanzu wata ɗaya wata biyu yarinya ta dawo gida. Kana bincikawa sai ka ga ba a samu kufi'i ba, ba a samu daidai irin ta ba ne ya aure ta. Ita ustaziya kwaɗayi ya ja ta ta aure ɗan duniya, dole ta wahala, iyayenta su wahala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara jawo hankalin su, musamman su maza, ya ce la yafruk mu'minun mu'mina, kada wani mumini ya kyamaci wata mumina. In radiya minha akhar kariha, in kariha minha akhar radiya minha ukhra. Idan ya kyamaci wani ɗabi'a nata, sannan kuma zai gamsu da wani.
Na'am. To a daidai nan ya Sheikh, wanne za mu zaɓa, ko kuma ko miji ya kasance nagari ko bai kasance nagari ba, shin yana da alaƙa da kimar da musulunci ya bata a wurin shi, shi matsayin shi namiji?
Na'am. Ban gane tambayan ba.
Irin ina so a bayyana mana darajarta da musulunci ya bata a matsayinta na mata.
Na gane.
Yana sauka ne da gwargwadon miji in ya kasance nagari ko na banza, ko kuma komin zaman shi nagari komin zaman shi na banza, darajar nan da musulunci ya bata yana nan?
Darajan yana nan matuƙar.
To su darajojin ne ya Sheikh nake so a bayyana masu mazaje.
Za su biya. To akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi na darajar matar aure, musamman in ta yi biyayya. Annabi ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallolinta guda biyar na yini da ake asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, wa samat shahara, ta azumci wata irin na Ramadan da Allah ya wajabta ai azumi, wa ta'at ba'la, sannan tema mijinta biyayya. I bi bari na bari, bi ta bi, biyayya dai complete. Ba biyayya in an ga bakan leda ba. Biyayya complete. Sai Annabi ya ce za a buɗe ƙofofin aljanna guda takwas, a ce mata ta shiga ta wanda take so. Kaga wannan darajar ta matan aure ce. Duk imaninki da ƙoƙarinki da ibadanki, in baki aure ba, ba za ki samu wannan darajar ba. In kuma kin yi aure baki ma mijinki biyayya ba, to ba za ki samu wannan darajar ba. Sa'annan kai miji, Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sun umarce ka da ka tausasa mata, ka ji tausayinta a matsayinta ta mace. Ka tuna sanda kuka je kuka yi ta soyayya, ka kira waya a yi chatting, ta ƙi bacci saboda kai, to sai ka kalli wannan sai ka mutunta ta. Saboda Annabi ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khuluqan. Wanda ya fi kowa ƙarfin imani shine wanda ya fi kyawawan ɗabi'a. Kuma Annabi ya ce mafificinku wanda suka fi ku daraja, suka fi ku kima, su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u ga matayensu. A matsayinka namiji, ka riƙa jin tausayinta, kana nuna mata kulawa. Akwai matsaloli da ake samu wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke faɗi, ana tunanin wuta a maƙera ko sai a ganta a masaƙa. Ga mutum zai bayyana da siffan addini, ya ci darajar addini, a bashi yarinya, ya je ta wahalar da ita, yana azabtar da ita, yana zaluntanta, yana cin mutuncinta. Ga wannan ba daidai ba ne. Dole ne a jawo hankali duka ɓangaren. Ku mata, ku nemi waɗanda za su kimanta ku, su daraja ku. A wani lokacin su kansu matan suna faɗi, ga wanda zai kimanta mu, ya daraja mu, ya mutunta iyayenmu, sai mu kau da shi mu je mu bi son zuciya. Sai auren kuma ya faru, ta je ta cizon yatsa a daidai lokacin, wato ta makara, ko mutuwa auren ta in ta dawo ta nakasa, darajar ta ya ragu. Haka da kyau mu bi shawaran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu gabatar da addini da ɗabi'a duka ɓangaren maza da ɓangaren mata. Saboda mu zauna lafiya a zamantakewanmu. Kuma akwai wani abu, mu nisanci saɓon Allah a yayin bukukuwa, shi ma yana haifar da fitina da rashin zaman lafiya.
Duk abin da Annabi ya ce kar a yi, kar a yi a wannan auren. Abin da Allah ya ce kar a yi, kar a yi, za a ga albarka, za a daɗe ana zaune lafiya. Eh, wannan shi ne a taƙaice.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙin mata akan mijinta, waɗansu irin haƙƙoƙa ne ita mata take da shi akan mijinta?
Lallai mata tana da haƙoƙi da yawa, sun kusa 10. Amma za mu taƙaita su. Akwai haƙoƙi da yawa da shari'a ta ɗora ma miji, wanda sai miji ya cika su sannan ma ya kamata ya nemi aure. In bai da su, Annabi ya ce fa alayka bisawmi, ka je kai ta azumin nafila. Ke ma in kika ji shiru ba manemi, ki ta azumin nafila. Abu na farko, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma haqqu zawjati ahadina, menene haƙƙin ɗaya daga cikin, menene haƙƙin matar shi akan shi? Annabi ce an tat'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci. Kaga sai miji ya fahimta sannan za ta fahimta. Wa taksuha idza tasaita, ka ɗinka kaya ka ɗinka mata. To a wani lokaci mata ba su fahimta. Kai yanzu sai ka zo ka ci waran 100, dankalin 50 ka ƙoshi, ita ko ba za ta iya ƙoshi ba. Sai ka samo yadin ka mai ara 200 ka ɗinka ka fito, ita kuma ba zai iya mata ba. To Annabi ya ce in ka tafata ka tafatar da ita. Sai Annabi ya ce wala tadribil wajha, kar ka sake kamari fuska, wala tuqabbih, kakka munana ta, ka riƙa cin mutuncinta, wala tahjur illa fil baiti, kada kai mata ƙaura, kai mata hijira sai a ɗaki. Ana in ce maka laifi, duk ƙaurace man da zaka mata ne tsakanin uwarɗaka da falo. Amma Duk haƙƙinta ne.
duk haƙƙinta ne.
Yana daga cikin abin da dole a jawo hankalin maza lokacin da kuke shiga fulawa, kana lallaɓawa, kana kalmomi, mamanku tana jinka ka shiga bayi ka maƙala murya. Amma wai yau ka aure ta kana zaginta kana dukanta, wannan butulci ne. Ko ba komai baka kyautata mata ba. Akwai wacce ma za a yi da ita a gidansu ce wallahi sai kai, kuma bayan shekara 1, shekara 2 aga kana zaginta, kana munana mata, kana cin mutuncinta. Annabi ya hana wannan. Duk mai imani ba zai yi wannan ba. Kaga daga cikin haƙƙinta ka ciyar da ita. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ƙur'ani ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sannan ku mata ku gane, mijinki zai ciyar da ke ya miki cefane ne gwargwadon ƙarfin shi. Wa man qadira alayhi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda aka talauta arzikin shi to ya ciyar da abin da Allah ya bashi. Ki daina kallon tukunyan maƙociyarki, can yau an yi farfesu, can an buge talatalo, can an yanke kaji, ku kuma kuna nan jiya yau tuwo miyan kuka. Ku gode wa Allah, wani yana nan yana neman wannan bai samu. Yau yana ɗaya daga cikin fitinar mata, wai sai ka kawo tuwo ta ce jiya fa an yi tuwo. A ka ce to abin da ya samu kenan, to ya za a yi? Gaskiya ita taliya take kuma baka da shi. To za ka ciyar ne gwargwadon ƙarfinka. Abu na uku, Annabi ya ce gurin zama haƙƙinta ne ka bata. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da su inda Allah ya hore muku samu. Hajiya, ku daina irin abin da kuke yi da suke cewa za ka aure ta wai two bedroom flat, sai ka kama mata ɗaki mai bayi da kicin. Ba haka Allah ya ce ba, gwargwadon ƙarfin shi. Mai waye ya dage da ƙyar ya samu ciki da falo ko ciki ɗaya, sai ki zauna a yi wa Allah godiya. So da dama akan fara rayuwa a ƙuntace, daga ƙarshe Allah ya buɗa. Kaga haƙƙinta ne ya samar mata gurin zama. Bayan ya samar mata gurin zama, haƙƙinta ne an yu'allima umura diniha, da koyar da ita al'amarin addini. Haƙƙin miji bai iya ba to ya kai ta makaranta ya mata registration. Dole ne ya bata dama ta koyi addini in ba zai iya koya mata ba. Dole ne, wannan haƙƙinta ne. Haƙƙinta ne, dole ne akan shi. Ya kamata maza su fahimci wannan. A mu ba mu yarda da makarantar matan aure ba, kake barin ta ta je gidan biki, ta je kasuwa, duk a nan ba iskanci ba sai a makaranta. Sai akwai fa wani malamin mu fa a masallaci mata sama da 300, wani kawai bawan Allah yake cewa wai yana neman matan shi a masallaci ana karatu na public. Mu daina irin wannan, mu ba su dama su je su koyi addini, in mun iya kuma mu koya musu, haƙƙinsu ne. Sannan haƙƙinta na gaba, husnul mu'ashara. Dole ka zauna da ita da Kyawu da mutuntawa, saboda Annabi ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhala'in a'waj in dhahabta tuqimuha taksurha wa kasura talaquha. Annabi ce ku zauna da mata zamantakewa da kyautatawa da tausayawa, domin suna da rauni, da ƙashin haƙarƙari aka halicce su, lanƙwayayye kantararre. A wata ruwaya Annabi ce saman ya fi lanƙwayewa, in ka ce sai ka miƙar da ita za ka karya ƙashin. Karya ƙashin shine sakinta. Kuma in dai mace za ka aura, ‘yar da Ummuna Hawwa'u ta haifa duka ɗaya ne.
Na'am.
Da haka sai kai haƙuri da naka. Haƙƙinta ne ka samu kyakkyawan zamantakewa. Haƙƙinta na gaba, ka riƙa zama da ita kana jin buƙatunta, kana hira da ita.
Na'am.
Wannan haƙƙin mace ne, dole ka yanka mata wani lokaci ka riƙa shiga kuna hira, a tattauna, ka ba ta labari, ta baka labari, a tafa, a yi bushasha.
Na'am.
Mace tana son wannan ƙwarai da gasken gaske. Da yawa.
Kuma ga shi haƙƙinta ne.
A haƙƙinta ne, dole ne ka yi mata wannan ai raha. Ba wai kullum da ka fito ka murtuke fuska da ta ji hon ka dawo shikenan ta shiga taitayinta, wannan ba daidai ba ne. Abin da ake so ta zo ma ta tarbe ka da murna da raha, haƙƙinta ne.
Na'am.
Sannan haƙƙinta na gaba, ka yi mata adalci, musamman in tana da abokiyar zama. Kar ka fifita wato kishiyanta, ko in ce abokiyar zamanta a kanta. Haƙƙinta ne ka yi adalci gwargwadon ikonka.
Na'am.
Wannan haƙƙin mata ne, dole ne maza su fahimci wannan haƙƙi ne. In ka san ba za ka iya adalci ba, to zauna da ita ita ɗaya. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku auri mata ɗaya in ba za ku iya adalci ba. Ɗayan ma in ka ga kai mugu ne ba za ka iya mata adalci ba, ka haƙura kawai.
Na'am.
Eh.
Mutum ya zauna daga shi sai kanshi kenan.
Ya to ya zai tun da shi mugu. Akwai wanda wallahi yana da hali, amma inda za ka tattauna ka ji yadda yake zama da matan shi, sai kai ma matan kuka.
Allah shi kiyaye.
Saboda za ka gan shi a waje yadda ka san ayoyi za su zuba, hadisai za su zuba. Amma da ka shiga cikin gidan shi sai ka ga wani zama ake mara daɗi, zaman da ba Ƙur'ani ba hadisi a ciki. Da haka haƙƙin mata ne a yi musu adalci, ko da ma ba ta da abokiyar zama. Haƙƙinta ne ka yi mata adalci, ballantana kuma tana da abokiyar zama.
Na'am.
So kamar yadda na faɗi, akwai abubuwa da yawa na haƙƙoƙin mata. Na dai faɗi wasu daga ciki.
Na'am.
Na san ana jin wa'azin malamanmu suna ta bayani akan haƙƙoƙin mata.
Na'am.
Maza sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
Na'am.
Na'am.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A gurguje, dangane da al'amarin da ya shafi su matan.
Na'am.
Akwai abubuwan da suke gani kamar haƙƙinsu ne, amma a bisa shari'a ko a bisa gaskiya ba haƙƙinsu ba ne. To zan so a ɗan fito da waɗannan ababe ko misalai sai a buga daga bisani sai mu ci gaba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne, kaga wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma dole a ƙara aure. Saboda mata, musamman matan arewacin Najeriya, sun raina maza. Kaman abin da ake cewa kaza bata san alhamdu ba sai ta ji wuƙa a maƙogwaro.
Na'am. Na'am.
In ka sake ka aure ta ka zauna shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har aka cike 10, wallahi ta zama mamanka. Ji take yanzu kai da fatarka da jikinka da komi naka nata ne.
Subhanallah.
Za ka zo kana waya, mai yiwuwa abokiyar aikinka ce, ko ɗalibarka ce, ko ƙanwarka ce, ko ‘yar uwanka ce. Ba haƙƙinki ba ne dole sai kin san da wa yake magana.
Na'am.
Ko da a ɗakinki yake magana, da ta ji gaba, kar ki damu, an jima za mu haɗu. Sai ta tashi ta miƙe. Wace ce wannan, ina ruwanki?
Na'am.
Ba haƙƙin mata ba ne.
Wato mata da yawa suna ganin wannan kamar haƙƙinsu ne su san wasu irin mata mazajensu suke alhali kuma ba haƙƙinsu ba ne.
Ba haƙƙi ke hulɗa da su. Ba haƙƙinsu ba ne.
Na'am.
Ba kin yadda mutumin kirki ba ne?
Na'am.
To ki bar shi, ba ki da dama wai ki tuhume shi. Abu na gaba, musamman in mace tana da abokiyar zama, ya kamata su fahimta haƙƙinta shine ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka yi mata komai yadda za ka yi ma ɗayan. Amma zai yiwu ka ba ɗayan kyauta ba ka ba ta ba.
Na'am.
Ka je eh ke saboda kina biyayya, in na ce ki abu kina yi.
Na'am.
Ba kya min gaddama, ba ma sa'insa.
Na'am.
Da haka na biya miki aikin hajji.
To ni ba a ki bari in kin dawo yadda ya kamata sai a ga yadda za a yi.
Wato ba haƙƙinta ba ne ta tuntuɓi ba'asi.
Ina Haka kawai za ka ga 5,000 ki sai kayan kwalliya ki mutunta ɗaki, ki kuma ga 1,000 saboda ba kya biyayya.
To ya Sheikh, Ta yaya abun za a bayyana shi ya zamana cewa an yi shi kai waye?
Yawwa, shine ta hanyar a riƙa wayar da kan matan aure.
Misali shi mijin idan ya zo zai yi irin wannan aiki, to ya za a yi shi ba tare da an samu hatsaniya ba?
A in ya ga dama yana so ya aje darasi, ai ana yin wani abu dan ai gyara.
Na'am.
Wannan kayi kayi da ita. Ta ƙi, misali ka ce kullum a riƙa share gidan nan. Ƙarar sai ta ƙi sharewa rananta. Dattin ya taru ranar ɗaya sai ta zo ta share. Duk kayi jan hankali, kayi wa'azin duniya, ta ƙi gyara. Ƙarar sai ana hira a cikin tsakar gida ko a ɗakin wata. Ce oh wacce saboda fa sharan nan da kike ga 3,000.
Na'am.
Ki je kawai ki kashe. To ni fa a ki bari in kin yi shara ke ma sai a baki.
Na'am. A nan gurin ba haƙƙinta ba ne.
Ba haƙƙinta ba ne.
Ya Sheikh, in na fahimce ka.
Haƙƙinta shine ka ciyar da ita yadda ka ciyar da wannan, ka tufatar da wannan yadda ka tufatar da wannan, komi kai musu ɗaya.
Yawwa.
Amma wani ƙarin falala ba haƙƙin mace ba ne, haƙƙinka ne.
Na'am.
In ka ga dama ɗari biyar biyar ne haƙƙinku. Ke ga 500, ke ga 500, ke ga ƙarin 500.
Na'am.
Ba haƙƙin mace ba ne.
Na'am.
Haƙƙin maza ne da Allah ya ba su. In ba haka ba aka ce komi sai to sun zama su ne mazan kenan. Ko kuma abin da ake cewa ka fita waje ka ɗan game masara gasasshiya ka siya wai sai ka sako nata a aljihu. Wannan ba haƙƙin mace ba ne.
Na'am.
Kana da dama a cikin gida, kana da 'ya'ya da iyalai da yawa, kana so a ɗan warwasa kuma kuɗinka ba zai kai ba. Kai kaɗai a je a siyo ma ƙwai kaman guda biyar sai a fashe.
Ya Sheikh, ba haƙƙinta ba ne?
Ba haƙƙinta ka ba ta wake da shinkafa kuma ka ba ta.
Na'am.
To sai aka samu ƙwai yanzu haka kuma na mutum biyu ne ko mutum ɗaya.
Na'am.
Sai ka samu wacce za ku fi fahimta sai ku ci.
To mata da yawa za su tada jijiyan wuya da gira akan wannan magana.
Na'am.
Wani amsa ya kamata a ba su?
Shi ne su tambayi malamai.
Na'am.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna.
Na'am. Na'am.
Haka abin yake. Sai dai kuma mata kuma suna da wata falala kuma wanda malaman duniya sun yi ittifaƙi.
Na'am.
Ita mace tana gaba da mahaifiya a wajen kuma ciyarwa. Idan yau ga abincin mutum ɗaya ko mahaifiyarka ko mamanka, malamai suka ce matarka za ka ba.
Na'am.
Ko mahaifiya ko mata kai, to mata ta fi cancanta a bata. Su kuma a nan wa za su zo su tuhuma?
To.
Kaga a nan za su yi shiru. Za ta ce an fifita ta akan mahaifiyar miji.
Gaskiya ne. Eh. Na'am.
Haka abin yake a shari'ance.
Na'am. To ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin.
Fatan mata za su fahimci abin da ake yi ba wai don a danne su ba ne ko ana bayyana abin da shari'a ta zo da shi.
Na'am. A gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Idan muka koma ɓangaren maza waɗanda ba sa sauke haƙƙin da aka lissafa a baya wanda aka ɗaura musu akan matayensu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Me ke biyo baya na sakamako ko hukunci hukuma daga gurin Allah a bisa irin wannan aiki na rashin sauke haƙƙi, ya Sheikh?
To kaga dai na farko alƙawari ya ɗauka zai riƙe amanan haƙƙoƙin nan nata.
Na'am.
Kuma annabi ya ce abin da ya fi cancanta ku cika na alƙawari shine wanda ta dalilin shi aka halatta muku mata.
Na'am.
A sai kai ƙoƙari ka cika. Sannan annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisi addu'a yake ya ce Allahumma inni uharriju haqqad da'ifain. Ya Allah, lallai ni manzanka ina tsoratarwa game da haƙƙin masu rauni guda biyu, al-yatim wal mar'atu. Maraya da mace. Kaga mace tana da rauni. Annabi yana kwaɗaitarwa, yana tsoratarwa game da haƙƙinta, kar ka saki ka ci. Wallahi duk yadda za ka yi ƙoƙari ka ba ta haƙƙinta. In ma za ta zarge ka sai dai ta zarge ka akan wato rashin gaskiya. Amma duk wanda yake zaluntar matan shi sai Allah ya ɗeba albarka a neman shi. Sai Allah ya ƙuntata rayuwar shi. Sai Allah ya sa mai rashin natsuwa da rashin jin daɗi ko nawa ya mallaka a duniya. Haka wannan baiwan Allah ya kamata iyaye maza su sani.
Na'am.
Ba baiwa ba ce, ba wai ba a santa ba ne. Tana da kima, tana da daraja, tana da haƙƙi a kanka. Akwai waɗanda suke zalunci tsakani da Allah. Ya zo ya bar matar shi da 500 ita da 'ya'ya uku. 500 daga safe zuwa dare.
A wannan lokacin 500 ne za ta musu. In ya fito gurin mai shayi a bugu ɗaya sai ya ci 1,000. Da rana ya ci, da daddare ya ci, sai kuma ya dawo cikin dare a ƙoshi gam, ita kuma yunwa ya rarike ta. Ka zalunce ta, ba za ka yi albarka ba, rayuwarka ba za ta yi daɗi ba. Da haka ina jawo hankalin 'yan uwana maza, wallahi su tabbatar sun iya bakin yinsu wajen sauke haƙƙin mata. Ba ta sana'a, ba ta siye da siyarwa, kai ka auro ta ka aje ta, ka ƙi kulawa da ita, me kake so ta yi? Da haka fa wasu suke zama karuwan ƙarfin tsiya, ba ka mata komi da Allah ya ce ka yi, kuma tana ganin 'yan uwa suna rayuwa, kuma 'yan iska suna tallata mata fasikanci, ya za a yi ba za ta bi ba?
Ya Sheikh, irin wannan a gobe alƙiyama ya zai ƙare?
Ai a gobe alƙiyama zai ji jiki. Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi game da haƙƙin iyalan shi. Za ka iya yin komi, wallahi haƙƙin iyalanka ya zama maka matsala a lahira. Ya kamata maza su fahimci wannan, su san wannan.
Ya Sheikh, a cika shi mana da nasiha su zuwa gare su, musamman waɗanda ba sa sauke irin wannan haƙƙi.
Lallai. Na'am. To kaga abin da zan jawo hankalin maza, in ka san baka isa aure ba, kar ka yi.
Na'am.
Kar ka ɗauko. Domin haƙƙi ne a kanka mai girma, kuma Allah zai tuhume ka a kan shi. Na biyu, waɗanda suke gasan ƙara aure, abokina ya ƙara ni ma sai na ƙara. Ina jawo hankalinsu, ka kwantar da hankalinka, in baka isa ba kawai ka taya su addu'a. Amma tsiya-tsiya sai na ƙara ni ma. To za ka iya ɗaukowa kuma abubuwa su rikice maka, kuma haƙƙi ne sai ka sauke shi. Abu na ƙarshe, ina so in jawo hankalin iyaye, lallai su riƙa ma 'ya'yansu nasiha. Kaga wannan al'amarin na baɗala a bukukuwa ya yi yawa. In ka shiga Facebook abin da za ka yi ta gani kenan. Abin takaici, za ka ga wai da mahaifin fa yarinya da mahaifin ango da su a gurin su ne masu yanka kek. Yarinya ta fito tsirara, mahaifin miji ya bata, mahaifin mata ya ba ango, a buga ganga a ci gaba da cashewa. Wallahi ko shakka babu wannan yana ɗaya daga cikin tasirin watsa zamantakewa, ya ƙi albarka, ya ƙi daɗi saboda saɓon Allah. Domin shi saɓon Allah fitina ne, kuma azaba ne, kuma tashin hankali ne. In Allah ya tashi kama ku sai ya jarabce ku da abubuwan da ba za ku iya ɗauka ba. Haka ina jawo hankalin iyaye da 'yan uwa mu kwaikwayi magabatanmu a harkan aure. Annabi da sahabbai, Allah ya yarda da su, sun yi auren nan. Mun ga duk halin da suka yi, rayuwarsu ita ce rayuwa mafi tsafta, mafi daraja, ita ce ya kamata mu kwaikwaya don rayuwar mu ta albarka, mu zauna lafiya. Wannan shine a taƙaicen taƙaitawa. Ubangiji ta'ala ya zaunar da auratayyar mu lafiya, kuma Allah ya buɗa ma mazaje, duk wani namiji mai iyali da wanda yake shirin yin iyali, Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mashi ya aure. Wanda yake son ƙari bai da dama, Allah ya buɗa mai ya ƙara har ya kai matsayi na huɗu. In ma an je jihadi ya samo bayi duk ya haɗa. Ya Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa Amin.
Allahumma amin. A al'ummar musulmi, mun ji yadda Sheikh ya mana bayani dangane da al'amarin da ya shafi haƙƙin mata akan mazajensu. Da fatan su mazaje sun ji kuma za su kiyaye domin a gudu tare a tsira tare. Su ma mata Sheikh ya jawo hankalinsu a bisa waɗansu abubuwa. Wannan muke cewa insha Allahu ta'ala za mu tsahirta a nan, sai in mun ƙara haɗuwa a wani sabon shiri. Fatan ya Sheikh in mun zo da wani maudu'i za mu samu dama.
Insha Allah. Allah ya so.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.